Ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah wanda ya halicci mutuwa kuma ya halicci rayuwa domin ta sanya ta zamo abin jarabawa ga bayansa, domin Allah ya jarabci bayansa wane ne mai kyautata aikin shi tsakanin shi da Allah. Allah shine mabuwayi kuma shine mai gafarar zunubai ga wanda ya so. Na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kasa bayansa guda biyu, daga cikinsu akwai mai godewa game da ni'imar da Allah ya yi mai kowace irin ni'ima, ni'ima ta kuɗi, ni'ima ta lahiya, ni'ima ta kwanciyar hankali, ni'imomi dai ga sunan daban-daban waɗanda Allah ya wa ɗan adam shi kaɗai ya san iyakarsu. To Allah ya yi wannan da me ga wane ne zai gode mishi game da ni'imar da ya yi mai, wane ne zai butulcewa. Ina shaida ba wanda ya cancanci abota ma bauta ta gaskiya sai Allah subhanahu shi kaɗai, wanda a wurin shi mulkin komi da kowa yake. Sannan kuma Allah mai iko ne ga dukkan al'amura, mai iko ne ga dukkan komi. Ina shaida manzo rahama tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne ko manzon Allah ne, mai gargaɗi ne ko fitila ce zuwa ga mutane gaba ɗaya. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da shi da sahabbansa da kuma waɗanda suka yi koyi da shi har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ya ku bayan Allah, ina muku wasiya da ni karan kaina da jin tsoron Allah masani mabuwayi. Jin tsoron Allah masani mabuwayi. Da mai jin tsoron Allah shine guzurin da ɗan adam zai riƙa ya tafi da shi zuwa lahira. Jin tsoron Allah shine babban guzurin da ya kamata mu tanadi, mu aje, mu riƙe, idan lokacin tafiya ta yi mu ɗauke shi mu tafi da shi. In ko ba mu nemi guzurin mutu, Allah ya kiyaye. Allah subhanahu wa ta'ala ce wattaqu yawman, ya ku bayan Allah ku ji tsoron wani ne. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani ne, yinin nan da turja'una fihi ila Allah, za a mayar da ku a wurin Allah. Dama shi ya halicce ku, ya raya ku, ya ba ku duk abin da yake ba ku na ni'imominsa. Ko ya kai aiki da ni'ima ko bai kai ba, shi ya san yayi maka ni'ima. Ni'ima ta farko ya halicce ka mutum, ta biyu ya halicce ka cikin musulmai, babba ya samar da kai a cikin mutanen kirki ahli sunna masu aiki da abin da ya so kasa manzonsa. Babu shakka wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce ga ɗan adam mai hankali mai tunani. Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ku bayin ku ji tsoron wani yini, yinin nan da za a koma a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan bayan kun koma gaban Allah, Allah ce thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Sannan kowace rai abinda ta aikata makanta a nan duniya, aikin da ka yi tun farkon balagarka har zuwa mutuwarka yana nan a jihalarce, in na ƙwarana in muguna. To a wannan yinin da Allah ya ce ku ji tsoron haɗo ku da shi, to a wannan yinin Allah ce thumma tuwaffa kullu nafsin, sannan a cika mara kowace ma kasabat abinda ta aikata makanta a nan duniya, wa hum la yuzlamun, kuma Allah ba zai zalunce bayi ne ba ya ƙara musu zunubai ko ya rage musu lada. Allah shi mai adalci ne, mai adalci ne, ba mai zagon ƙasa ba ne. Adalci ga Allah kuma zai hukunci da adalci. Game da wannan, dukkanmu babu shakka za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, za mu tsaye gaba gare shi domin hisabi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ce wa qifuhum innahum mas'ulun, ku tsaye da bayina a gabana domin ba wanda zai tsira sai an yi mai tambaya. Za a tambaye ka karan kanka bautarka da Ubangijinka, alƙawalin bauta tsakaninka da Ubangijinka, ya kai bawan Allah. Za a tambaye ka manzon da an ka turo maka. Da Allah subhanahu wa ta'ala ce wala nas'alanna allazina ursila ilaihim Wala nas'alanna al-mursalin. Za a tambayi waɗanda an ka tura ma manzannin, manzannin ma za a tambayi su sun isar da saƙo. Za a tambayi ka, saƙo ya zo maka? Allah ya ce wa qaifuhum innahum mas'ulun. Ɗan adam, a tsaya a tambayi ka gaban Ubangijinka. Iyalinka, matanka, yaya ka zauna da su? Ka tarbiyyantar da su ta addinin musulunci? Ka bar su suna fita ta addinin musulunci? Ka sa su masu sa tufafi na addinin musulunci ba na tsiraici ba? ‘Ya'yanka mata, yaya ka aza su? Ka tarbiyyantar da su akan musulunci? Ka karanta da su son annabi da sahabbansa da iyalan gidansa? Ka karanta da su son Allah da siffofin Allah da sunayen Allah? Ka karanta da su martabar sahaba? Ka karanta da su addini irin karanta su da ta dace? Ko ka bari suna aikata abin da sun ka ga dama? ‘Ya'yanka ka bar su mata tsiraici suna yawo kamar zindir, tufafin da musulunci bai dace, bai ba su umarnin su sa ba, ka bar suna abin da sun haga dama. To Allah ya ce innahum mas'ulun, wa qifuhum innahum mas'ulun. Kowa sai a tambaye shi a gaban ubangiji shi. Allah ta'ala shi gafarta mana. Na'am, ce ittaqullaha ya ibadallah, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Wa alamu, ku sani, anna hadhihi daru mata'ul ghurur. Wannan gida da muke ciki gida na na duniya na ɗan jin daɗi kaɗan, kuma jin daɗin na ruɗi. Kama a baka abu a ruɗe ka da shi, a zo da abu za a baka a ruɗe ka kuma a hana ka. Dama shine gidan duniya, gida ne na jin daɗi kaɗan kuma na ruɗi. Akwai ruɗin da ga jin daɗi ya taso, masha Allah barakallahu, jin daɗi ya taso, kwatsam sai ga malakal mautu ya sallama maka, kuma dole sai ka tafi, ko ka so ko baka so ba. Ka gina gida, ka yi duk abin da kake so, wanda ya halice ka bai so ka shiga wannan gidan bai ce a amso mai ranka. Ka gida ne na ruɗi kenan. To ɗan jin daɗin na duniya kaɗan na, to ɗan jin daɗin kaɗan ɗin na duniya, bawan Allah ya amfani da shi ka gina lahira a ƙarƙashin wannan jin daɗin na duniya na ruɗin. Yi amfani da shi domin samun sakamako mai kyau a gaban Ubangijinka. Kakka bari wannan duniya ta ruɗe ka, ka ce duk abin da rayuwarka take so, ko musulunci ya so ko bai so ba, kai za ka aikata. Wala ya garranakum billahi al-garur. Kar ka bari shedan ya ruɗe ka, ya hana ma addininka, ya hana ma bautar Ubangijinka, ya hana ma sadar da zumunci tsakaninka da 'yan uwanka, ya hana ma ayyuka na addinin musulunci. Ba inda zai sa gaba sai wurin saɓon Allah. Zina kowane nau'i kana iya yi, zina kowane nau'i mace tana iya yi. Mu ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, mazanmu da matanmu. Allah bai halicce mu don wasa ba, bai halicce mu don banza ba, bai halicce mu haka kawai kara zube ba. Ya halicce mu don mu bauta mishi, bauta irin wanda yake so, kuma bai ƙyale mu ba sai ya turo mana manzo ɗungurungum domin ya karantar da mu nau'in bautar da yake so, ya karantar da mu irin bautar da yake so. Shi Allah ya turo manzon shi domin manzon nan ya karantar da mu bauta irin wadda Allah yake so. In mun yi mun tsira, in ba mu yi ba ko mun yi hasara, mun taɓe. Allah ya tsare mu. Wala taghurrannakum billahi al-gharur, wala taghurrannakum billahi al-gharur wa khashaw yawman. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron wannan wani ne yinda la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an. Yinin da uba ba zai saka ma ɗan shi da komi na alkhairi a ranar alkiyama ba. Lada gwargwaron misƙala zarratin ba zai ƙara ma ɗan shi ba, ba zai kare ɗan shi daga wata masifa ba, ba zai kare ɗan shi daga tambayoyin da za a mai ba. Haka ma ɗa shi ma uba ba zai, ɗa ba zai kare baban shi daga kowace masifa ba, uba ba zai kare ɗan shi ba. La kulli imri'in yawma idhin sha'anun yughni. Kowane ranar alkiyama nashi al'amari ya ishe shi. Jama'a, mu rinka tafakkuri da al'amarin lahira. Ba duniya kawai za mu sama gaba ba, mu yi ta abin da muka ga dama, mu yi ta abin da muke so. Gidan zama ka tashi kawai, Ɗan zamna ka huta ka tashi. Ga gida abadiyyar, an tafi an tafi na ba za a dawo ba. Saboda kaya ku bayan Allah mu ji tsoron Allah. Na'am. Yace ma antum alaihi sa'iru, kuma ku sani fa za ku bar wannan duniya, za ku tafi. Za ku tafi ina? Za ku tafi lahira a ƙarshe. To ku ba ta yi gaba ɗaya ba, ai ka rige ka mutu, kai lahira ta tsaye a gare ka, ta tsaye a gare ka. Dan yanzu kai an ƙare da kai duniya. In an ma kwano sai a ma ɗaya manta da kai. Marigayan wani ana ma tunanin yaya siffar ka ma ta ɓace wa mutane. Da ko kai na a wani iri a shiya ko a gari, yanzu an fara mantawa da kai. In ba Allah ya maganta ka ka aihi ƴaƴan kirki, ka tarbiyyar da su akan tarbiyya ta kirki, kana samun sakamako na alkhairi. In ko ka aihi ƴan tasha tun babu ruwanka da su, kana gaba suna yamma, to za ka shiga ba ne in baka yi aikin ƙwarai ba. Yawma yatafakumul mala'ikatu, yawma yatafakumul malakal maut alladhi wukila bikum. A wace rana? Ranar da mala'ikan da Allah ya wakilta ya je ya anshi ranka, ya anshi ranka. Thumma ila rabbikum turja'un, sannan zuwa ga ubangijinku za ku koma, za a mayar da ku zuwa ga ubangijinku. Tazakaru ya ibadallah, ya ku ban Allah, ku tuna halakum inda hululul ajal. Ka tuna ya bawan Allah, tsiyakin ki kai tunani na ƙwarai, wani hali zaka cika lokacin da malakal maut ya zo maka, a wani hali zai ɗiban ranka, tunda ba a gaya maka ba balle ka shirya. Wani hali zaka samu kanka a cikin wa'inda za ɗiban ransu da sauƙi. Ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. Ko kana cikin wa'inda ake fitar da ranka da kanka, iyakan masifa ga ɗan adam. Duk wani jin daɗi na duniya ka rige ka manta da shi, ka manta da addinin Allah, ka manta da komai na rayuwa ta addini. Fitar da kanka da kanka, akwai masifar da take tafi mala'ika na malakal mautu ya ce ka fitar da ranka da kanka? Babu masifar da ta kai wannan ta masifa ɗiban rai. To ina ta kwanciya kabari kafin tashin alƙiyama na gaba ɗaya. Tazakkaru halakum inda hulul ajal wa inqita'ul a'mal, da kuma yanke duk ayyukan da kake, kowane irin aiki za ka yi kake duniya ya rige ya yanki, an kare da shi. Wal mufaraqatul awtan, gidan da ka gina wanda kana gani a gari ko a shiya babu iri ne, yanzu ka rige ka bar shi. Shikenan, in ka gina shi akan alkhairi zaka samu alkhairi, in kuma ka gina shi akan sharri to ta rige gare ka. Wal ahli wal mal, dukiyar da kake ji da ita, ƴaƴanka duk zaka bar su. A wani lokaci? Lokacin da an ka ɗibi ranka duk zaka bar su, ko tunanin su ma ba ka yi. Hina tanazzalul mala'ikatu ala almu'minin, mutumin da ya rayu akan musulunci, rayuwa ta kullun ya musulunci yake buƙata, shi yaya zai sanin yanda zai bauta ma ubangijin shi. Idan ya zo wurin ibada yana tunanin Allah yana ganin shi fa, ya tabbata Allah yana ganin shi, ya tsaye ibada gurgun ikon shi. Ta lokacin da mala'iku suka zai ɗiban rai na mumini, mala'ikun za su ci, malakal mutu ce Allah ta khafu, ya kai bawan Allah kar ka ji tsoro, Allah ta khafu, kar ka ji tsoro na inda za ka fuskanta alƙiyama, kar ka samu damuwa. Wala ta hazanu, kar ka yi baƙin cikin abin da ka bari duniya na iyalinka da dukiyarka da komai naka. Na hana auliya akum fil hayatid duniya, mu ne masoyanku a rayuwar duniya, duk abin za ka yi na alkhairi muna tare da kai, duk abin za ka yi na alkhairi muna tare da kai. Wa fil akhirah, haka kuma al-akhirah yanzu ga mutane da kai. Mumini ake wa wannan bushara, wanda ya riƙe addini kyam, duk iya masifa yadda masifa ta duniya ta same shi, wallahi ba zai manta da addini ba. Duk iya da ya shiga da masifa ba zai manta da wanda ya halicce shi ba. Duk shiga masifa, ina annabi Yunus alaihi salatu wassalam yana cikin duhun kihi, kihi yana cikin ruwa, iyakan masifa kenan, ga cikin cikin kihi, kihi cikin duhun ruwa, amma me ya ce? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Dan ka san bawan Allah, duk masifar da ka shiga duniya, kar ka manta da wanda ya halicce ka, yana nan yana ganin ka.
Kuma ya san in dai mu'mini ya san duk halin da kake shigi, kawai roƙa shi, shi ne zai fitar da kai daga dukkan wata masifa da ka samu kanka. Mala'iku za su wa mu'minai bishara su wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Albishirinku, goronku da aljannan nan da aka gaya maka in kai kaza na kware, kai kaza na kware, zaka same ta. To albishirinku, yau ga ku gata, yau ga ku gata. Nuzulan min ghafurur rahim, liyafata ta 'yan aljanna ta mutanen kirki wadda Allah ya shirya. Kalli kanka, kai karan kanka, a ce kayi baƙi waɗanda ka kaji da su a Najeriya ko a waje, wani irin kalan abinci za ka shirya don ka tarbi waɗannan baƙin wanda za su ji daɗi? To ina ga biyafar da Allah ya shirya mai aljanna? Nuzulan, wata irin biyafa ta min gafurur rahim, daga Allah mai gafara mai rahama. Wa minhum, daga cikin bayan Allah, man tawaffahumul mala'ikat, akwai waɗanda mala'iku suke karɓar su, suna mi zalimi anfusihim, su suna masu zalunta kawunan su ilmi su bayin Allah. Wani zalunci suka wa kansu a nan duniya? Sun yi watsi da addini, sun yi watsi da karanta suwa ta addini. Duk abin da rayukan suke so a duniya shi suke yi. Ina za ka wurin saɓon Allah? Daga ina ke wurin saɓon Allah? Kai ne mazinanci, kai ne maƙaryaci, kai ne mayaudari, kai ne azzalimi, kai ne mai kashe mutane, kai ne informer. Duk halin da kake cikin na zalunci Allah ya sani. Duk abin da kake ci Allah ya ce a gaya maka ya sani, yana sane da kai, ya sani kuma ya gani. A yi ma gargaɗi don ka tuba ka bari kafin ka koma wurin shi. Kai mazinanci ne, Allah ce a gaya maka zina ba ta kyau, ya sani, ya ganka, ka bari. Kai azzalumi ne, Allah ce a gaya maka ya sani, ya gani, ka bar zalunci. Duk nau'in da kake na bauta, Allah ce a gaya maka ka bari, yana sane da kai kuma ya gani, don ya haɗu da kai salon alon ranar alƙiyama. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, watawa walau tara, da zaka ga, idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu, a lokacin da mala'iku suke ɗiban rai na azzalumai, babu sauƙi babu nasiha, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna bugun huskokinsu da bayansu. Mala'iku suka ce, zuqu azabal hariq, ku ɗanɗani azaba matsananciya ta gobara. Saboda me? Da abin da kun kasance kuna aikatawa can duniya ko kun aikata can duniya. Wa jama wannan masifa? Kai ka jama kanka. Kun babu wani uzuri wanda za ka gaya ma Allah. La ta'tazir al-yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Babu uzuri, don ya turo wanda ya karantar da kai, kun baka ta baka je karanta so ba, ko ta ina karanta so ya game. Ibadallah, ya ku bayan Allah, babu shakka Allah ya halicci mutuwa kuma ya halicci rayuwa don ya zamo abin jarabawa gare ku, li yatabayyan ma huwa al-mukhlisan lillah. Ya wannan don ya bayyana wane ne zai tsarkake ibada tsakanin shi da mahaliccin shi, wane ne zai yi ibada da Allah ya turo ci a yi, ba umarnin wani shehi ba, ba umarnin wani imami ba, ba umarnin wani shugaba ba, ko wani iri ne shi shugaba, matuƙa umarnin da ya baka bai daidai da umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam ba, yi watsi da umarni, nemi umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam ya yace ai ibada. Wane ne muttaba'ul lil haqqi, wane ne kuma wanda zai riko da gaskiya, ya aiki da gaskiya, ya bi gaskiya? Man laysa kazalik, wane ne kuma ba haka ba? Allah ta tabarakallazi biyadihi mulku, wanda mulki yake a hannunsa, ya girma ya ɗaukaka, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan komi. Allah nan da allazi khalaqal mauta wal hayata, wanda ya halicci mutuwa ya halicci rayuwa, li yabluwakum, domin ya jarabce ku ku bayi, ayyukum ahsanu amala, wane ne zai kyautata aiki tsakanin shi da Allah, wane ne zai bautar Allah kamar yana ganin Allah, domin ya san in Allah bai ganin shi, in bai ganin Allah, shi Allah yana ganin shi. Wa huwa al-azizul ghafur, Allah mai mabuwayi ne mai gafara. Ja'ala Allah hadhihi ad-dunya darul fana, Allah ya sanya wannan gidan duniya gida ne na karewa, gida ne na karewa wanda zaka tafi ka bar shi, wa amalan, kuma ya san gida ne wanda zaka yi aiki, ko dai kai aikin da zai shigar da kai aljanna, ko kai aikin da zai shigar da kai wuta, Allah shi kare mu. Wa jihadan, kuma gida ne wanda zaka tai kai ta jihadi, A wurin addininka, a wurin bautar Allahnka, a wani jihadi, neman abin da ka ci da sauran abin da shari'a ta amince ka aikata shi. Waje alal akhirah, Allah ya sanya gidan lahira darul maqam, gida ne na zama, wa baqa'an, kuma gida ne wanda shi zai tabbata, babu neman shekara miliyan ka za a fito, a'a, an rige an tafi na. Wa jaza'an, kuma gida ne na sakamako ga dukkan wanda suka ayyuka. Wa bayyana jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala bayyana anna hadhihi al-mata'al, wannan jin daɗin, kaman qala ta'ala, kaman da Allah ya ce wa ma utitum min shay'in, wa ma utitum min shay'in, duk abin da Allah ya baku na wani abu, don ka san duk abin da Allah ya shimfiɗa ma na dukiya, to Allah ce wani abu ne ya ɗan tsakura ya ɗan maka. Kuma sai ce fa mata'ul hayatid duniya, kuma jin daɗi ne na duniya, wa zinatuha, kuma da ƙawa. Abin da Allah ya baka jin daɗi ne na duniya da kuma ƙawar duniya, don ka yi amfani da su da jin daɗin da ƙawar, ka ji daɗin bauta wa Ubangijinka. Amma ka sani, wama inda Allah khairun wa abqa, abinda a wurin Allah na sakamako mai kyau na aljanna shine mafi abin da zai tabbata a gare ka in ka dace ka same shi a ranar alkiyama. Allah ce afala ta'qilun, shin ya ku mutane ba ku da hankali? Ku dawo ku san waye ne ya halice ku, don me ya halice ku, me yake buƙata gare ku? Ya ku bayan Allah, wannan wa hazarna sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya tsoratar da mu cewa duk wanda ya riga ya rataye da duniya, ya mai da ita ce abin so gare shi, ya manta da lahira, to zai yi khasara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa li Umar, kun fi duniya ka annaka gharib. Wannan duniya kenan, ka zauna a cikin ta kamar kai bako kake, kamar ba dan gari kake ba, ka zo ne ka wuce a cikin ta. Au abir sabil, ko matafi, ka zo da yan kayanka ka dan aje, ka yi buƙatar ka minti 2 3 ka tashi ka wuce. To dama haka wannan duniya take, haka rayuwar ta duniya take. Wa kana Ibnu Umar yaqul, Ibnu Umar dan Umar yake cewa idza asbahata, ya kai bawo Allah, idza asbahata, idan ka waye gari da safe, fala tantazur masa'an, kar ka sa tsammanin kana kai mareci. Kuma haka yake, idan ka samu kanka da safe, Allah ya raya ka ya kai ka safe, to kar ka sa tsammanin ho za ka kai mareci. Ka yi sallar safe da baka yi azzuhur ba, ko ka yi azzuhurin da baka yi la'asar ba, ko ka yi la'asarin da baka yi magariba ba, ko ka yi magariba da baka yi isha'i ba, kuma tabbas sai ta kasance a haka, sai wannan ya kasance. Kenan idan ka waye gari, kar ka sa tsammanin za ka kai marece. Me ya kamata? Ka dukufa wajen bauta ma Ubangijinka, kuma da tsarkake ibada zuwa ga Ubangijinka. Wa idza amsayta, idan ka kai marece, fala tantazuru sabah, kar ka sa tsammanin kana kai safe, kar ka sa tsammanin kana ana waye gari da kai. Ibnu Umar ya ce wa khudh min sahatika li saqamika, lafiyar da Allah ya baka wadda kake ji da ita yanzu nan, to itse tsayin da ka wurin bautar Ubangijinka, don ni rashin lafiya zai zo zai ta gayyara maka bautar da kake a cikin kana cikin ƙoshin lafiya, kiyaye sallah a cikin lokaci, yin sallah a cikin jam'i, sanin haƙoƙin sallah, yin azumi kamar yadda shari'a ta ce, tsayuwarka da dare, ibadodinka lokacin da kana cikin ƙoshin lafiya, yi amfani da wannan lafiyar taka, gudanar da ibada tsakaninka da Allah. A wurin kasuwanci ka yi gaskiya, a wurin mu'amala da mutane ka yi gaskiya, a wurin aikin ka yi gaskiya tsakaninka da Ubangijinka. Yace wa min hayatika li mautik, kuma lokacin da kana da rayuwa ka riƙe ibada tsakaninka da Allah, domin mutuwa za ta zo maka, da ka mutu kuma ibada ta ƙare, bakin abin da kai ya riga ya tsaya. Don da zarar ɗan adam mutum ya mutu, komi nashi na duniya ya riga ya yanki, sai dai abu uku kawai wanda su yana cikin kabari suna zuwa. Abu na farko, Allah ya baka ‘ya'ya, ka tsaya ka yi musu tarbiyya ta addinin musulunci ina yanda shari'a ta ce, sun ginu akan addini, sun tarbiyyantu akan addini. Duk lokacin da suka tuna da baba, Allah shi gafarta ma baba, Allah ya ji kanshi, Allah shi mai rahama, to wannan addu'a tana zuwa gare ka. Na biyu, Allah ya baka dukiya, ka sanya ta a wurin gina addini, A wurin yaɗa addini ta kowane irin nau'i, ka mutu ka bari, yanzu ana amfani da ita, wannan aiki na ibada tana zuwa wurinka. Na uku, Allah ya baka ilimi, ɗalibi kake ko malami, kowane iri ne kake, Allah ya fahimtar da kai wani abu na addini, ka karanta da mutane kuma fi sabilillahi, kuma tsakaninka da Allah, kuma don neman yarda Allah, kuma tsarkake wannan ibada zuwa ga Allah. To shi ma wannan su ne sadaqatul jariya ga ɗan adam idan Allah ya amshi rayuwarsa. Shine khuz min hayatika limautika. Na'am, wal mautu laysa laha zamanun mu'ayyan. Bawa kuma ka sani mutuwa ba ta da lokacin da an ka bayyana ga shiga lokacin da za ta zo, babu shi. Wa sinul mu'ayyan, ko shekaru, ai dan shekara 80 na, ko dan shekara 100, ko dan shekara kaza shine mutuwa. To jariri da ya mutu cikin ciki fa, ko kuwa an aihe shi ya mutu. Dan ka sani bawan Allah, ita mutuwa ba ta da shekaru, ba ta da sai tsoho, kuma ba ta da sai rashin lahiya. A'a, inna ajalallahi idza ja'a la yu'akhkhar. Kawai ajalin Allah idan ya zo babu jinkirtawa. Wala maradun mu'ayyan, ko wani rashin lahiya bayyananne, duk mutuwa ba ta da wannan. Walakin kawai idza jaa ajaluhum hadara maut, idan lokacin dan adam yayi kawai to mutuwa za ta zo. Kuma lokaci ya riga yayi, kuma huɗu ba ko rabi ba mu karanta ba, amma dai abin da muka karanta dai Allah shi ba mu lada, kuskuren da mun kai Allah shi gafarta mu da shi a cikin zukatunmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu zama lafiya, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan tashin hankulin da hankulan da muke ciki, kamar da malam ya bayani ɗazu, gaskiya akwai tashin hankali, don rashin bacci tashin hankali ne. Da dare babu bacci, da safe kuma babu kwanciyar hankali a zuwa garuruwa, babu kwanciyar hankali bin hanya, kullum cikin ɗarɗarniya. Ya Allah, muna roƙo gare ka don girmanka da ikonka da bawayarka. Allah, muna roƙo gare ka, ba mu da kowa, ba mu da komi. Allah ka sani, Allah ka san gallaza ma da aka wa bayinka masu wannan aiki na gida da na waje. Allah ka yi sanin zukatunsu, in akwai masu shirya Allah ka shirye da su. Allah in babu, Allah kai mana maganin su. Allah ka darkake mana su, Allah ka tarwatsa mana su. In ma masu kujera ta Allah ka ƙwace kujerar ka gare su ka ba na kirki, ko da suna cikin cin kujerar, Allah kai mana maganin su. Wannan siyasa ta tafi, Allah Ubangiji Allah ka sa a fara ta lafiya a kare lafiya. Allah muna roƙonka, kai ka san halin zukatun bayinka masu takara, kai ka san na kirki, Allah ba mu san su ba, ko mun san su bayyana bayyana na suke gare ba, ba mu san sirrin su ba. Allah ka san zukatunmu, Allah ka zaɓa mana na kirki masu ganin tausayin bayanka. Allah ka zaɓa mana na kirki masu ganin tausayin bayanka. Shugabanninmu na mulki da na addini na yanzu, Allah ka shige musu gaba ga dukkan al'amuransu. Allah ka tsare su ga abin da suke tsoro. Duk wani mai shugaba na mulki da kowane iri wanda yake buƙatar wannan aiki ya ga ya kai ƙarshe, Allah ka taimaka mashi, kai mai jagoranci ga abin da yake son ya cimma burin shi. In bai buƙata, Allah ga ka gashi, kai ka bashi mulki, mulkin kana bawon kana. Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Matattunmu Allah ka gafarta masu. ‘Yan kasuwa, Allah ka buɗe kasuwanci. Allah ka san halin da muke ciki game da kasuwanci ya karanta. Allah ƙofofin alkhairi sama da ƙasa Allah ka buɗe zuwa ga 'yan kasuwanmu, ƙananan su da manyan su. Abin da suke jin tsoro Allah ka kare su da su. Duk wani azzalimi mai niyyar bugun baƙin ciki zuwa gare su, Allah ka mai da wannan baƙin ciki zuwa gare su. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ɗalibanmu Allah ka ƙarfafa mu game da neman ilimi. Allah ka ba mu karatu mai albarka, ka nuna mana gaskiya gaskiya ta mu yi amfani da ita, ka nuna mana ƙarya ƙarya ta mu gudane ta. Fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, subhanaka nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa qumu ila salatikum lakum Allah subhanahu wa ta'ala.